Shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ba shine ya janye tallafin man fetur ba. Wannan tallafin na man fetur an janye shi ne tun kafin zuwan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, a faɗar shahararren mawaƙi na jam'iyyar APC, Dauda Kahutu Rarara. Rararan dai ya yi dogon bayani da shi da ɗan jaridar da ke masa tambaya a wani gidan talabijin akan maganar tallafin man fetur. Duk a cikin wannan labarin za ku yi cewa hira ta musamman da Dauda Kahutu Rarara ya yi da 'yan jarida akan maganar tallafin man fetur ita ce fa ta kalaɗin social media a safiyar yau. Yanzu haka mutane da dama sun goyi bayan kalaman Dauda Kahutu Rarara, wasu kuwa suna neman ƙarin bayani. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan YouTube cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Shahararren mawaƙin na jam'iyyar APC Dauda Kahutu Rarara ya tsokaci dangane da matsalar man fetur da aka shiga a Najeriya. Idan za ku iya tunawa, tun farkon wato karɓar mulkin Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya bayyana cewa yanzu babu maganar tallafin man fetur, ya riga ya tafi. Wannan magana ita ce ta jefa ɗimbin 'yan Najeriya cikin rudani sakamakon tashin gwauron zabi da man fetur a gidajen mai, wanda man fetur ɗin da shi ne ake amfani ana zirga-zirga tare da yin noma. Yanzu haka dai Dauda Kahutu ya yi cikakken bayani dangane da tashin wannan man fetur, inda ma har ya wanke Bola Ahmed Tinubu tsaf ta yanda ba yanda za a yi ka ga laifinsa, domin kuwa Rarara ya bayyana manema labarai cewa Bola Ahmed Tinubu ba shi da laifi akan wannan lamarin. Dauda Kahutu Rarara ya ce Bola Ahmed Tinubu ko da ya karɓi mulki ya tarar da 'yan majalisu sun riga sun kai ƙorafinsu a wurin shugaban ƙasa kan maganar janye tallafin man fetur, wanda shugaban ƙasar ya samu takardar hannu ya aminta. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a faɗar Dauda Kahutu Rarara, shine wanda ya janye tallafin man fetur, wanda ya ce shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya tarar da babu tallafin man fetur ne. A maimakon ya yi wa 'yan Najeriya ƙarya akan maganar man fetur, shine ya fito fili ya gaya musu cewa tallafin man fetur ɗin ya riga ya tafi, wanda ya jefa wato litan mai ta haura sama da ₦500. Kalaman da na Bola Ahmed Tinubu, Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa suna kan layi, domin kuwa mutum ne mai son ya faɗi gaskiya, baya son ya yi wa 'yan Najeriya ƙarya. Sai dai kuwa Dauda Kahutu Rarara ya yaba ma shugaban ƙasar Najeriya mai barin gado ko kuma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da cewa lalle ya ƙoƙarin sa wurin rage tallafin man fetur ɗin ta ɓangaren ciwo bashi yana biyan kuɗaɗen tallafin man fetur, wanda Dauda Kahutu Rarara ya bayyana yanzu haka ana biyan Najeriya sama da naira biliyan 20 a cikin watanni na biyan kuɗin tallafin man fetur, wanda ya ce bai kamata a ce Najeriya ta ci gaba da cin waɗannan kuɗin ba, wasu suna hamdalewa. Dauda Kahutu Rarara ce kimanin mutane kashi 80 cikin 100 su ne waɗanda ba sa amfana da tallafin man fetur, sakamakon ana karkata shi da wani ɓangarori daban-daban. Duk a cikin wannan labarin ne za ku yi cewa yanzu haka social media ta wanke tsaf akan maganar Dauda Kahutu Rarara dangane da wannan hirar da ya yi da 'yan jarida kan maganar janye tallafin man fetur, inda kashi 80 na masu comment a akawun daban-daban na social media suka goyi bayan Dauda Kahutu Rarara dangane da janye tallafin man fetur, inda wani ma ya ce shi yana da gidan mai amma ba a taɓa bashi wannan tallafin ba, inda ya goyi bayan a karkatar da kuɗin wurin ci gaban ƙasa da kuma kawo ayyukan raya ƙasa. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo.